ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Huduban mu a yau za ta yi magana ne akan sahabbai, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kama wani lokaci da da a littafi muke karantawa, muke gani, a rediyo muke ji, yanzu ya shigo har cikin gidajenmu. Ya zo ya shafi 'ya'yayenmu, mazansu da matansu, da matayenmu, da ƙannenmu, da yayyenmu. Wato al'amarin taɓa mutunci da daraja ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayan uwa masu girma, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya zaɓa masa sahabbai waɗanda suka taimaka masa wajen yaɗa wannan addinin. Wasu yaƙe-yaƙen da shi da su aka tafi aka kai addinin, wasu turawa yake yi su je su yaɗa addinin, wasu saƙo ne ake bayarwa, da haka har addinin ya zo kanmu mu da muke magana yanzu. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne wanda suka yi imani da manzan Allah, kuma suka yi biyayya a gare shi, kuma suka yi koyi da shi cikin magana da aiki da adalci da kyautatawa. Hakika matsayinsu ya ɗaukaka, darajojinsu sun girmama, falalarsu ta yawaita sakamakon so da ƙauna da biyayyarsu ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A sakamakon haka suka rabauta da samun yadda Ubangijinsu tare da yi musu alkawarin shigar da su aljanna tun ma suna raye a wannan duniyar. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. Allah yake cewa marigaya na farko wanda suka riga kowa imani daga cikin mutanen muhajirun wanda suka yi hijira suka bar garin Madina suka biyo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da wa'anda aka tarar 'yan Madina, wa'anda aka zo su ne masu masaukin baƙi, da kuma wanda suka biyo su a baya da kyautatawa, wa'annan tawagar Allah ya ce ya yarda da su. Wa'annan Allah ya yarda da wa'annan. Sannan me? Su ma sun yarda da Allah. Sannan Ubangiji ya yi musu tanadin aljannatai ko aljanna wadda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta, za su shiga cikinta har abada. Wannan rabo ne mai girman gaske. Sahabbai sun yi nisa, sun yi gaba, sun wuce. Duk mai faɗan magana mara daɗi a kansu, duk mai aibata su, duk mai ganin laifinsu, duk wanda zai ce wani abu, wanda ya yi ka kai da kake faɗa, da wanda ya yi su, shi ya ba su wannan shaida.
Su an ba su wannan shaidar, saura ni da kai, mu da muke a wannan lokacin, saura ni da kai kuma. Kuma an daina wahayi, manzo Allah kuma yayi wafati. Mu jira ni da kai certificate ɗinmu daga wajen wa? Fatan cika da imani. Su ne tawagar farko da suka fara amsa sunan muminai, kamar yadda ayoyin Alkur'ani da yawa suka yi nuni akan haka. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatal. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu. Duk akan su wannan abin ya zo. Su ne rundunar farko da suka ba da rayuwarsu da dukiyoyinsu don ɗaukaka kalmar Allah. Da gudunmawarsu ne addini ya ɗaukaka, ya shiga garuruwa da ƙasashe da lokuna da kwazazzabai. Tun daga garin Madina musulunci sai da ya tunkare har Cordoba ta ƙasar Spain, Spain ta yanzu, sai da musulunci ya shiga har Spain sakamakon gudunmawar sahabbai. Sai da musulunci ya tsallaka bodar Spain ya shiga har Italy, masarautar Rumawa, sai da musulunci ya je hannan. Sai da musulunci ya zo Afirka sakamakon gudunmawarsu, ya shigo ƙasashen Afirka na arewa, ya zo har ƙasa Hausa, ya dire har ƙarshe. Da gudunmawarsu ne musulunci ya shiga ƙasashe irin su Azerbaijan da China da Uzbekistan. Duk gudunmawar wa'annan sahabban ne, su suka kai shi. Don haka a wannan lokacin adalci da daidaito suka yaɗu a cikin al'umma. Wannan ya sanya su suka zama wayayyu cikin mutane, masu ƙwazo a ɓangaren addini da rayuwa. Kowane fanni ka ɗora su a skeli, sun ƙware a ciki. Addini bai mantar da su kulawa da jin daɗin rayuwarsu ba, kamar yadda rayuwar bata mantar da su addinin ba. Don haka suka nisanci duk wani abin ƙyama, kuma suka ƙauracewa duk abin da shari'a ta yi hani da shi don neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Har mutuwa ta zo musu akan wannan sifa suka tabbata, ba su canza ba. Yayan uwa masu girma, waɗannan sahabban ta sanadinsu ne muke yin wannan huɗubar da muke yanzu, domin da ba su ruwaito mana yadda ake yi daga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da ba mu san yadda ake yi ba. Ta sanadinsu ne muka san Alƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta sanadinsu ne muka san hukunce-hukunce na shari'a. Ta sanadinsu ne muka san abin da yake jawo fushin Allah, muka san kuma abin da yake jawo rahamar Allah. Ya Allah, ka ƙara yarda a gare su, ka gafarta musu kurakuransu, ka sa aljanna ce makomarsu. Daga cikinsu za mu ɗau mutum ɗaya mu yi tsokaci a kan rayuwarsa, shine Sayyidina Anas ɗan Malik Al'ansari. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anas ɗan Malik tun yana ƙaraminsa, tun yana ɗan ƙarami, mahaifiyarsa Algumaisa'u ta laƙana masa kalmar shahada tun yana ɗan ƙanƙani, kuma ta cika zuciyarsa da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Anas yana matuƙar san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana son ya ji maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki, domin sautari mutum yakan so ya ji abu tun ma bai gan shi ba. Haka Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance tun yana ƙaraminsa yake burin Allah ya bashi wata dama ya taka ya tafi Maka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya Allah ka kawo masa ranar da manzon Allah zai zo Madina dan ya gan shi da idansa.
Ya imani da shi, farin ciki ya shiga cikin zuciyarsa, abin da ya daɗe yana nema. Ana cikin haka ne sai labari ya zo cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito tare da Sayyidina Abubakar zuwa garin Madina da niyyar hijira. Nan fa murna da walwala suka mamaye zukatan mutanen Madina. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Manzo Allah ya ce duk mutane babbar riga ce, mutanen Madina su ne jamfa da wando. Zan iya yawo da jamfa da wando ba babbar riga, ba zan iya yawo da babbar riga ba jamfa ba wando ba. Falala ce ta mutanen Madina. Kowane gida ya cika da farin ciki, sun ji labarin manzo Allah ya taho. Wannan ya sanya Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yakan fita tare da sauran yara sahabbai ƙanana don su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A safiyar wata rana mai cike da ƙamshi da yanayi mai kyau, wasu mutane sai suka yi shela cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yada zango dab da Madina. Jama'a jama'a suka fito, ana ta rige-rige, ƙawalweniya tana ɗiban su saboda tsananin zafin rana. Lokaci bayan lokaci, ƙananan yara irin su Anas kuma suna giftawa tsakanin manya, su kai su komo, su kai su komo cikin murna da annashuwa. Ana haka sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bullo tare da abokinsa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Suka shigo Madina cikin dandazon mutane, mazaje da ƙananan yara, mata da suke cikin gidajensu da yara da ba za su iya fitowa da kansu ba, su kuma sai suka hau kan katangu suna hangowa, har suna tambayar junansu, wai a cikinsu waye manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Wayannan mutanen ko iya nan ta tsaya ba su je jihadi ba, sun fi mu, sun fi mu nesa, kwatancen ma ba zai yiwu ba, sun fi mu. Nawa yanzu cikinmu, nawa yanzu cikinmu wanda aka haifa a cikin musulunci za a ce maka ma'aiki ya ce kaza kuma ka saba wannan abu? Nawa a cikinmu yanzu? Nawa a cikinmu za a ce Allah ya ce kaza ba kyau kuma mu je mu aikata? Yayan uwa masu girma, tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai gama hutawa ba bayan ya iso Madina, sai mahaifiyar Anas ta kama hannunsa, sai suka tafi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta shiga ta yi sallama. A lokacin nan iska tana kaɗawa, gashin kan Anas yana sakkowa fuskarsa, yana rufe fuskarsa. Ta yi wa manzan Allah sallama, ta ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, hakika babu wani mutum ko wata mace a Madina wadda ba ta yi maka tanadin wata tsaraba ba, babu. Amma ni ba ni abin da zan baka na tsaraba, sai dai ga wannan yaron, ka riƙe shi a gurinka, ya maka hidima tsawon rayuwarsa. Ni wannan ita ce tsarabata. A lokacin nan shekarun Sayyidina Anas shekararsa 10 daidai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farin ciki da wannan yaron, kuma ya tarbe shi cikin murmushi da sakin fuska, ya shafa kansa da hannunsa mai daraja, ya kuma shafi toluwar gashin kan Anas da 'yan yatsunsa, sannan ya shigar da shi cikin iyalansa, radiyallahu anhu. Imam Muslim a cikin sahihinsa ya rawaito hadisi daga Ishaq, yake cewa, ya ce haddasana Anas qala ja'at bi ummi ummu Anas ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa qad adhartani bi nisfi kimariha wa raddatni bi nisfihi, faqalat ya Rasulallahi hadha Unais ibni ataituka bihi yakdumuka fad'ullaha lahu. Faqala Allahumma aksir malahu wa waladahu. Faqala Anasun fa wallahi inna mali lakasirun Wa inna waladi wa walada waladi la yatta'adduna ala nahawil mi'atil yawm. Imam Anas yake cewa mahaifiyata ta taho da ni wajen manzon Allah, ta ɗauki mayafinta cikin mayafanta ta raba shi biyu, ɗaya ta yi min izari abin da suke ɗaurawa, ɗaya kuma ta yafa mu. Ta zo ta ce, ga ɗana Anas ya Rasulallah, ya zo ne ya dinge maka hidima, kai masa addu'a ya Rasulallah. Maza Allah ya ce, Allah ka yawaita dukiya Anas da ‘ya'yansa. Anas yake cewa wallahi na rantse muku da Allah ina da yawan dukiya. A lokacin dukiyarsu dabino ne, kowa dabinansa sau ɗaya yake yi a shekara, na Anas sau biyu yake yi saboda addu'ar manzo Allah. Tsakanin ‘ya'ya da jikoki, in ji Anas ya ce sai da na ga 100 da idona, 100 sai da ya gansu kyankyan kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falalar wannan sahabi mai girma Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi ya rayu tsawon shekara 10 a cikin gidan manzon Allah, ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya samu matsayi mafi ɗaukaka, ya tsotsi madarar shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'unsa da suka tsarkake zuciyarsa, kuma ya cika ƙwaƙwalwarsa da hadda hadisan manzon Allah da Alƙur'ani da sirrikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wanda ya san su kamar sa, babu wanda ya kai sanin sirrin manzon Allah saboda Anas. Imam Muslim ya sake ruwaito hadisi, Allah ya ƙara yadda gare shi, daga Sabitu yake cewa ata alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace wata rana wa ana al'abu ma al-gilman, ina wasa da 'yan yara, sai manzo Allah ya zo wajen mu. Qala Anas yace fa sallama alaina, manzo Allah da ya zo wajen mu sai mana sallama. Fa ba'asani ila hajatin, sai ya aike ni wata buƙata tasa. Fa abda'atu ala ummi, sai na ɗan yi jinkiri ban dawo wajen babata ba. Falamma ji'itu, da na je na dawo na zo wajenta, qalat sai ta ce ma habasaka, me yasa ka daɗe, me ya riƙe ka baka da wuri ba? Qultu, ana sai ce sai nace ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li hajatin, ce manzala ne ya aike ni in kai masa wani sako. Qalat sai ta ce ma hajatuhu, menene wannan saƙon da ya aike ka da shi? Qultu, ana sai ce sai nace da ita innaha sirrun, sirrin ma'aiki ne, ba zan gaya miki ba. Qalat sai ta ce da shi la tahaddathanna bi sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadan, tace kar ka kuskura ka gaya wani sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas, sai Anas yake cewa wallahi law haddastuka, kai Sabitu, da zan gaya maka ko da zan gaya wa wani wannan sirrin na annabi, la haddastuka bihi ya Sabi, da na faɗa maka, amma na yi alkawari ba wanda zai ji sirrin manzon Allah daga bakina. Kuma haka har ya bar duniya. Kuma Sabitin nan yana daga cikin baffanninsa, can bai gaya mahaifiyarsa ba, nan bai gaya baffansa ba, wa kuma ya rage zai gaya ba? Babu. Hakika Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi ya samu cikakkiyar tarbiyya da kulawa da mutuntawa da ba za ta misaltu ba daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da girmamawa irin yadda babu wani ɗa da ya taɓa samun irin haka daga wajen mahaifinsa, babu. Kamar yadda ya kwankwaɗi kyakkyawan ɗabi'unsa da nagartattun halayensa waɗanda duniya ma ta yi yabo a kansu. Mun sha faɗa akan wannan mumbari. Akwai wani mutum Michael Hart, Kirista ne, Kirista ne, ya rubuta littafi The Top 100, mutane 100 a duniya da ba taɓa ganin irinsu ba, sai sa manzo Allah ne na farko, kuma shi Kirista ne, Kirista ne shi. Annabi Isa ma na uku ya sa shi, ba ma na biyu ba. Anas yana cewa wallahi na yi wa manzan Allah hidima tsawon shekara 10.
Amma bai taɓa min tsawa ba. Ce bai taɓa min tsawa ba. Ya ce ballantana ya ce da ni, dan me yasa kai kaza ko dan me yasa ba kai kaza ba? Ya ce bai taɓa gaya mun haka ba. Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rayu tsawon shekaru 80 da wani abu bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A waɗannan shekaru ya cika zukatan mutane da ilimi da ya tsotsa daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya wayar da hankulansu da kyawawan fahimta irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya raya zukatan mutane da abin da ya yada shi a tsakanin sahabbai da tabi'ai na shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya kai shine majinginar musulmai a lokacinsa, wanda suke koma gare shi idan al'amari ya rincaɓe. Ana sai da ya zama madogara wadda da ita suke tsayawa idan ba su fahimci wani abu na addini ba, sai sun koma maganganunsa. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'o'i masu yawa. Daga ciki mun faɗi wacce ta wuce a baya: Allah ka azurta shi, ka ba shi dukiya, ka ba shi ‘ya'ya, ka sa masa albarka. Allah ya amsa wannan addu'ar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka faɗa, tsakanin ɗa da jika kamar haka. Yace na ɗaya. Na biyu, su ne mafi tsarkin zukata a wajen biyayya. Na uku, su ne mafi zurfin ilimi da fahimta ta addini. Na huɗu, su ne mafi nisantar san neman suna ko san ɗaukaka. Su ne mutanen da Allah ya zaɓa wa manzan Allah a matsayin sahabbai. Su Allah ya zaɓa masa. Su ne mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya sa suka yi gamdakatar da imani da manzan Allah, suka bi tafarkinsa, suka kuma kasance akan hanya madaidaiciya. Ya ce na rantse muku da Ubangijin Ka'aba. Abdullahi bin Umar kenan. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana ɗaya daga cikin sahabbai maza uku wanda suka fi yawan ruwaito hadisi. Na farkonsu akwai Sayyidina Abu Huraira, akwai Abdullahi bin Umar da muka faɗa a kansa yanzu, sai kuma shi Anas dan Malik. Shine na uku a yawan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne wani mai misali ko mai nasiha yake cewa: fatashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbaha bil kiyari falahu. Kai koyi da su ko da kai baka kai kamar su ba, yi koyi da halayensu, domin halayensu daga manzo Allah suka kwaikwayo, ɗabi'unsu daga wajen manzo Allah suka ɗebo. To idan ka zo ka aibata su yanzu, idan ka zo ka ci mutuncinsu, idan ka ci zarafinsu, to kan wa yake komawa? In na zo na ce ba ka da tarbiyya, a gidanku ne ba a baka ba, shi ne amsa. In ka taba su, manzo Allah kake tabawa. In ka taba su, manzo Allah kake tabawa. Kuma yanzu ya zama ado, ɗan yaro ƙanƙani, ɗan ƙanƙani, sai ka je na cewa Sayyidina Umar ya yi shishigi cikin Ƙur'ani. Ɗan ƙanƙanin yaro ya yi ƙare-ƙare, ya yi goge-goge cikin Ƙur'ani. Sun ƙwace mulki, sun hana Sayyidina Ali ya zama khalifa, sun buge ƙyaure, ya daki cikin na Fadima ta yi ɓari. Maganganu makamantan wayannan masu muni irin wayannan. Allah ya kiyashe mu. Yayan uwa masu girma, wayannan da suke kan wannan ɗabi'a ‘ya'yanmu ne, kannanmu ne, yayyenmu ne, wasu ma iyayenmu ne. Allah Ubangiji ka ganar da su hanya. Ubangiji ka ganar da su hanya ta ƙwarai. Allah ka dawo da hankulansu su dawo hanya ta ƙwarai. Allah ka tabbatar da mu akan gwadaban da manzan Allah ya tafi ya basu. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, Allah Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ƙasarmu ka zaunar mana da ita lafiya. Allah kashe-kashen nan da sace-sacen nan, Allah ka yaye mana shi haka. Tsadar rayuwa, Allah ka rangwanta mana. Allah Ubangiji, tsada farashin kayan masarufi, Allah ka rangwanta mana. Allah ka sauko da su ƙasa. Ubangiji ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka kare mu daga tsawa da fari da ambaliya da iska. Allah Ubangiji ka shiryar da samarinmu. Allah Ubangiji ka shiryar da samarinmu da 'yan matayenmu. Allah Ubangiji ka haɗa su da mazaje nagari. Allah ka haɗa su kuma da mataye nagari. Allah Ubangiji ka gafarta magabatanmu. Allah ka gafarta malamanmu. Allah Ubangiji in mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da imani. Ya Allah, in mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Allah Ubangiji in mutuwa ta zo mana, Ubangiji a duk inda muke, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah Ubangiji ka yaye mana abin da ya dame mu. Allah dukkan damuwa da ta dame mu, Allah ka yi mana maganinta. Allah Ubangiji ka ba mu aminci da salama a cikin addininmu da kasuwancinmu da ayyukanmu da mutuncinmu. Ya Allah ka kare jinannanmu. Allah ka kare mutuncinmu. Allah Ubangiji zaɓuka masu tahowa ga mai yawan rai, Allah ka ba mu shugabanni na gwarai. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Kar ka ban mu da bakunanmu da hannayenmu. Allah ka yi mana zaɓi na gari. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.